Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a karatun littafin Zuciya da Ƙwanji. Za mu tashi a kashi na 17. Za mu dinga haka duk bayan wata ɗaya, kai kuma Allah ya sa akwai madam a kusa sai a hana ido bacci. Ina mana fatan ɗawainiyar mu ta zo ƙarshe, Abdullahi. Abdullahi ya miƙe ya miƙa masa hannu yana cewa, "Insha Allahu doctor, na gode fa." Sannan ya juya ya dube ta, ya yi fuska ya ce, "Ke kuma menene tunda kika shigo kike ta faman hararata? Ki yi haƙuri, yarintar tawa ce ta motsa. In baki haƙura ba kuma idan mun koma gida sai ki daki abinki." Ganin likita ya sa ta maida abin wasa. "Abin da ka yi ai ya wuce ƙuruciya. Dan na ce maka yaro ai is good. Ya za a yi ka shanya ni fiye da awa ɗaya? Idan akwai abin da ya wuce duka ma ba sai na yi maka ba. Ya kamata duk gajiyar da na kwaso ka kawo ni nan ka dire, akalla yanzu da na yi nisa a bacci." Ya haɗiye dariyar ƙetar da ke tattare da maganar da za ta fito bakinsa. "Wataƙila ai wata gajiyar ke jiranki." Ta yi masa duban rashin fahimta, amma sai ta share saboda idon likita. Suka yi sallama suka fice. Amma suna shiga mota ya biyo Abdullahi da kira ta waya, sai ya dube ta ya ce, "Dan Allah Zara'u, minti 2, na manto maganin a ofishin likita." A kufula ta miƙa masa hannu ta ce, "Gulma dai kawai na ɗawainiya da ku, ba ni ki ɗin, idan ka wuce minti 2 na rantse da Allah sai dai ka tarar da filin wajen." Yana dariya ya miƙa mata, sannan ya falla da gudu. Dokto ya riƙe hannunsa fuska a rikice ya ce, "Da gaske Fatima matarka ce?" Fuskar Abdullahi da alamun mamaki ya kaɗa kai. Likita ya sauke numfashi ya ce, "A'a, tsaya, kar mu yi haka, kar mu yi tufka da warwara. Ta amince za ta haihu da kai?" Da karsashi Abdullahi ya ce, "Ba ta da zaɓi." Dokto ya daburce, ya dururuce, sai dai ya ɗaga hannu alamar jinjinawa ya ce, "To kar ka yi wasa, ina zaton kukan mu ya zo ƙarshe don mahaifarta na da saurin karɓar ciki, sai dai ba ta da juriyar riƙe shi idan ya yi ƙwari. Idan haka ta kasance, ina cika wata 3 za mu yi mata wani aiki, sannan sai mu bi lamarin da addu'a." Abubuwa barkatai suka taru a kwanyar Abdullahi lokaci guda. Albishir ɗin likita da fargabar yadda za su kwashe da 'yan rikicin banda minti 2n da ta bashi. A gaggauce ya yi wa likitan godiya ya fice. Ya dinga jan motar sannu a hankali kamar ba dare ba, nan ma sai da ta yi magana. "Yanzu dan Allah a titin nan za mu kwana ne?" Ya ɗan yi mata wani duba ya ce, "Ai na ga kin gaji ne, bai kamata na fige ki ba ko?" Ta yi shiru ta kawar da kai. "Kin san maganin gajiyar nan taki? Muna zuwa gida ki yi wanka da ruwa mai ɗumi, sannan ki ɗan ci kayan marmari, ki sha zuma kofi ɗaya. Tsaf za ki jikin wartsake." Nan ma bata tanka ba. Har suka je gida yana neman ta da magana tana sharewa, shi kuma bai haƙura ya bari ba. Suka shiga ɗakinta ya ajiye mata kayan da suka shigo da shi. Zai fice zuwa ɗakinsa, ita kuma za ta shiga wanka. Ta kira shi ranta a ɗan ɓace, ya juyo ya ce, "Kar ka kuma shigo min da wani bargo da fulo ɗakin nan." Ya yi nazarinta da kyau, amma yanayin nacin fuskarta ya sanya shi haɗiye tambayarsa. Ya ce mata, "Zumar nan zan kawo miki?" Bata tanka ba ta wuce ban ɗaki. Shi kuma ya fice ya ɗan jima sannan ya dawo mata da zumar a kofi. Ba tare da shakka ba ya ishe ta har ɗakin bacci. Tana zaune gaban madubi ɗore da tawul. Fuskarta ta nuna rashin jin daɗin shigowarsa, sai dai bakinta bai furta ba. Ta karɓa tana ɗan binsa da kallon nazari. Shi kuma ya birkiɗa tunaninta da siyasa don ya nuna bai damu da yadda ya same ta ba. Ya cire riga ya shige wanka a toilet ɗin cikin ɗakin. Da sauri ta shirya ta zura kayan bacci masu kauri, ta ɗauki zumar ta fice falo cikin damuwa iri-iri ta Alhaji ta ci shigin da Abdullahi ke mata yau da kuma na gorin Sadiya. Babu wanda za ta iya maganinsa ba tare da ya gagare ta ko in ta yi maganinsa ta cutu ba, wato ba ta da damar magancewa Alhaji matsalarsa. Shishigin Abdullahi kuma makale da gorin Sadiya, wanda maganin gorin shine ta karɓe shi ta taya shi da shishiginsa, a nan ne kuma ita za ta cutu. Duk zaƙin zuma sai ta dinga shanta kamar magani, har dai ta dire kofin ta ɗan gida a kasalce. Ya fito shi ma sanye da yalwatattun kayan bacci. Kallo ɗaya ta yi masa ta kawar da kai. Shi ne ya ɗora mata ido har ya kaɗa kai zuwa kicin ya yanko lemo, abarba, kankana da gwanda, ya dawo falon ya zauna kujerar kusa da ita, ya sanya kayan marmarin tsakiyarsu kan hannun kujerar ya ce mata, "Bismillah." Ko motsi ba ta yi ba, babu kuma alamar za ta tanka masa bare ta sa hannu. Ya share ta ya ci gaba da shan kayansa yana kallon ta, ta janyo mayafi ta ɗora a ka, sannan ta ƙara kishin giɗewa can gefe ta juya masa ƙeya. Ya dinga nazarinta yana tunanin inda zai kama zaranta ta kula shi. Ya yi gyaran murya tukuna ya ce, "Wai Fadima, me ke faruwa ne nake ganin ranki a ɓace?" Ta girgiza kai kawai bata ce komai ba. Ya ɗan ja fasali sannan ya ce, "Me yasa kika hana ni shigowa da filo alhakin kina rufe ɗakunan ki?" Ta juyo a sanyaye ta dube shi, idanuwanta sun daɗa kaɗawa alamar ranta a ɓace yake. Ta ce, "Sai ka dinga shiga nan ɗakin, ni ina shiga can kafin Allah ya yi ikonsa a kanmu. Ni ba na son ƙananan maganganu ne, wai babu abin da ya wuce a ci maka fuska a kansa? Ai kishi bai yi ba wallahi. Allah ya yi wa Sadiya albarka." Abin da ya yi ta maimaitawa kenan a ransa, amma ya hana fuskarsa nuna farin cikin da zuciyarsa ke yi. Sai ya tara jimamin duniyar nan a fuskarsa, sannan ya shiga lallaɓa ta.
Ƙofofin da nake ta fatan ki toshe kenan tuntuni. Idan baki bayar da ƙofa ba, mutum ma shakkar ki zai yi. Me yanzu me ma ni sai mun raba ɗaki ne? Ko babu komai ai za mu dinga ɗebewa juna kewa. Ta yi saurin dubarsa, amma saboda fuskarsa na bayyana jimami, sai ta kawar da kai ta ce, "Ban iya yaudara ba," ya amsa a tausashe. "Dama ai babu ita a tsakaninmu. Na san ki farin sani. Kina furta min gaskiyar zuciyarki, saboda haka na san matsayina a wajenki. Ni ma bana ɓoye miki dukan abin da ke raina. Ya sa ki farin ciki ko akasin haka. Bana damuwa dan ina son tabbatar miki da gaskiyata. Ke matan kina ganin beke na har ranki ya yarda babu cuta a tsakanina da ke. Wannan baya nufin komai sai aminci, wanda ko babu soyayya ya isa ya riƙe wani gidan auren." Ta yi shiru bata tanka ba, kanta na kallon ƙasa, ƙwalla duk ta cika mata ido. Ya jima yana kallon ta, harshensa bai bar addu'a ba tsawon wasu mintuna, sannan ya ce, "Dan Allah ki rage sanya wa kanki damuwa, Fadima. Duk abin da muke cin karo da shi a rayuwarmu rubutaccen al'amari ne daga Ubangiji. Damuwa da ɓacin ranki ko ci da zuci ba zai canza komai ba." Nan ma ta yi shiru, ya ƙara jimawa yana ambaton Ismullahi al'azam cikin ransa, sannan ya ce, "Ki je ki kwanta ki huta, sai ki ɗan bar min ɗan guri kaɗan da zan sanya haƙarƙari na. Duka duniyar ma nawa take ne? Duk burukan mutum fa wata rana a kabari zai samu kansa." Ta miƙe ba tare da ta tanka masa ba, ta wuce ɗaki. Ya bi ta da kallo cikin dukan zuciya. Har mintuna 10 bai ji ta murza wa ƙofar ki ba. Ya sauke ajiyar zuciya yana hamdala ga Ubangiji. Shi ya san haƙuri da naci da addu'a sun fara rana. Biyayya kenan mai kai akuya ɗakin kura har ta yi mata tausa. A nitse cikin tsarkin zuciya ya ɗauro alwala, ya gabatar da nafila raka'a shida tare da neman ɗaukin Ubangiji a dukkan bukatunsa na daren yau. Anna Allah ya mallaka masa Fatima, ya takaita masa wahalar neman soyayyarta, sannan ya bashi ɗan kansa. Da hawayensa ya dinga yi wa Ubangiji kirari yana jaddada kokensa. Bayan ya sallame ya jima zaune a gurin, sannan ya haƙura ya ninke sallaya ya shiga ban ɗaki ya wanke baki, ya jefa minti a baki, ya tinkari ɗakin da ƙarfin gwiwa yana ambaton Allah. Akwai alamun idon ta biyu saboda yadda ta takure a can ƙarshen gadon, ta lulluɓa da wani bargon ta tattare masa na kan gadon gefe guda. Ya tura ƙofa sannan ya kashe gulob kamar mai tafiya akan ruwa saboda tsabar shauƙi. Ya tattara bargon da ta ware masa ya ajiye gefe, sannan ya janyo wanda ta takura. Sai ta motsa a firgice, ya hana zuciyarta kai matakin ƙarshe a firgitar ba tare da ta ɗauki mataki ba. A rikice ya ce, "Au Fadima, baki yi bacci ba? Gajiya ko? Bari kawai na yi miki tausa." Bai jira amsar ta ba ya shishige mata ya nuna mata abin da yake nufi. Ta yi iyakar ƙoƙarinta na son ta bijire, amma da yake ba a sassaƙa ta da ƙarfe ba, ga Abdullahi ya ƙware wajen rikita ta, ai sai ta bayar da kai bori ya hau, musamman idan aka ƙirga watannin da ta kwashe cikin kewa, dama an halicci mace ne kawai da kawaici. Dukkansu babu wanda bai taka rawar a zo a gani ba sama da minti 30, amma a ƙarshe sai ga su kace-kace cikin kuka. Babu wanda lamarin bai zo masa a bazata ba. Abdullahi na saka ran akwai wannan ranar, amma bai tsammace ta cikin sauƙi haka ba, bai kawo ta nan kusa ba, bai taɓa zaton haɗin kai daga gare ta kamar haka ba. Ga kuma tsarin likita, ga ci cikin yawan ambaton Allah da kuma neman tsarinsa daga abin ƙi, ga kuma faɗi ma cikin mata sa'ida. Kuka ma ai ya zame masa tilas, dan shi yake nuna tukewar farin ciki. Ita kuwa Fatima dalilin kukanta sun zarce nasa yawa, sai dai sun fi nasa nauyi, sun kuma fi su tauri a rai. Dan nata ba su raɓi farin ciki ba, na baƙin ciki ne da kaico iri-iri. Zaƙewarta ta yi yawa har ma ta wuce gona da iri. Yaya aka yi ta saki haka ta faru? Ta ci amanar Alhaji, ta ɗanɗana wa Abdullahi zumarta, kuma mataki ne da zai hana shi sakinta. To da wace fuskar ma za ta ci gaba da kallonsa, kuma da wacce za ta yi masa burga? Idan ya ƙi sakinta, yaya za ta iya zama cikin takaicin matansa banda mai shirin zuwa nan da wata 1.5? Kukanta ya tsananta, sai shi ya haƙura da shekar nasa, ya himmatu da rarrashinta da kalaman ban haƙuri da na nuna ƙauna, har da waɗanda bai taɓa tsammanin ƙwaƙwalwarsa za ta iya ƙirƙira ba. Bai samu ta tsagaita ba sai da ya tuna mata. "Haba Fadima, kin san fa ba mu kaɗai ba ne a gidan nan, wani fa zai iya jiyo wannan kukan naki." Sai ta yi ɗib, illa hawayenta da ya ƙara gudu saboda fargabar ƙila Sadiya ta jiyo ta, kuma gobe za ta iya bata tabbas. Ya rungume ta don ƙoƙarinsa na tsayar da hawayenta, yana ci gaba da karanta mata kalamai masu sanyi waɗanda ko kaɗan ba su yi tasiri a ranta ba, don hankalinta baya tare da shi. Sai dai da yake Abdullahi jarumi ne mai haƙurin neman so da juriya, sai da ya jawo hankalinta ta bashi nutsuwarta, har ta dinga ji a ranta bai rasa komai da zai iya mallakar soyayyar mace ba idan aka ɗauke ta, tunda ta riga ta sadakar da nata son ga soyayyar Alhaji. Sai ta yi masa baccin ƙarya a tsawon lokaci yana shafa kanta zuwa bayanta, har ta ƙara alamar jan numfashin dogon bacci, sannan ya rabu da ita, ya tashi zaune yana kallon fuskarta cikin ƙauna iri-iri. Daga ƙarshe ya ɗaga hannu yana roƙon Allah, "Ya Ubangiji, ka sauƙaƙa wa wannan baiwa taka al'amuranta.
Allah ka yi mata gafara, ka buɗe zuciyarta ta karɓi gaskiya, ni ma ka bani juriya a cikin lamuranta, ka gajarta min tsawon kwanakin da za ta juyo min ta yi min kallon masoyinta. Ubangiji ka albarkace mu da zuri'a ta gari. Waɗannan addu'o'i nasa suka dawo mata da hawayenta ba tare da ta yarda ta motsa ba don kar ya san idon ta biyu. Tana kallon sa ya sauka daga gadon ya shige ban ɗaki, ya fito da wankansa ƙarfe 3:30 ya shimfiɗa sallaya ya dubi gabas. Da ta damu da sanin ta yi kuka sai kawai ta miƙe ita ma ta shiga ban ɗakin tana wanka tana kuka har da ƙaramar shashsheka. Ta rasa da ludayin da za ta kamfato wannan rayuwar da ke neman zame mata dole, wato zama da Abdul. Zuciyarta ce ke son ta yarda tsakani da Allah Abdul ke santa, sannan ya cika mizanin soyayyar wanda ta isa abin kallo. Bayan wannan, me ya haɗa ta da shakkarsa? Me ya haɗa ta da shiga wani garari idan ya raɓe ta? Ai ba a kansa ta fara auren ƙi ba, amma Alhaji bai taɓa ɗaɗa ta da ƙasa ba. Bayan waɗannan tambayoyin da zuciyarta ta kasa amsawa, akwai illolin da za su hana ta zaman auren Abdul, ko da kuwa ta haɗiye soyayyar Alhaji. Shekarunta 32 kenan a duniya. Tsawon wannan lokacin bata taɓa ɗanɗanar zaƙin so ba, sai watannin da suka wuce wanda take zargin tana ƙaunar Alhaji. Duk da ranta na raya mata san nasa kawai za ta tsira da shi a aurensa, tunda bai dace da muradinta na namijin aure ba, kamar yadda ta shekara 10 da auren nasa. Amma daidai da rana guda bata taɓa farin ciki da auren ba. To yau tsautsayi ya ga mota da auren Abdullahi wanda ya girme mata da shekara ɗaya kacal. Sai dai ya iya wa ɗabi'arta ƙwarai, ya mallaki kirki da kyautatawa waɗanda su ne makamashin samun soyayyar mace. Kirkin aljihu na fatar baki, na bautawa da gangar jiki, na haƙuri da sadaukar da lokaci da na nuna damuwa a cikin damuwarta. Duk Abdullahi ta yarda ya mallaki waɗannan duk da bai mallaki maƙudan kuɗaɗe ba, amma duk da waɗannan ƙananan shekarun nasa babba ne matuƙa a zuci, tun da gashi ya ajiye mata uku yana shirin kawo ta huɗu. Wannan shine matsalar tata. Wannan wadda abin mamaki ta fi ƙona mata ranta fiye da katangar da yake shirin ginawa tsakaninta da Alhaji, da kuma na alfarmar ta da ya keta a yau, da kuma shakkar ita ce ko ta biye masa da hankali kwance da haɗin kanta, sai ta rantse da Allah bata taɓa bawa Alhaji rabinsa ba. Tun tana kuka kamar ta haɗiye zuciyarta har ta haɗiye ɗin ta koma hawaye, kuma ta bar tunane-tunane da hasashe-hasashen da suka cika zuciyarta. Ta yi wanka ta fito ɗaure da towel tana ta faman ajiyar zuciya. Ta buɗe wardrobe ta ɗauki wasu kayan bacci ta zagaye Abdullahi yana sallah ta fice falo. Ta saka kayan sannan ta nemi kujera ta zauna kawai ta zabga tagumi, duk da cewa ta yafe wa tunani amma fa hawaye na aikinsa har toshe baki take kar kuka ya kubuce Sadiya ta jiyo. Yana sallama raka'o'in da ta fita ta bar shi yana yi, ya biyo bayanta saboda ciwon da kukanta ke masa, me kuma mai kama da saukar narkarkiyar dalma a gyambo. Tun da ya fito ta sanya masa ido da irin kallo na rashin hayyaci, ya zauna kujerar da ke fuskantar ta ya zuba mata ido shi ma, amma shi da nasa hayyacin, sai dai zuciyarsa a dama take ƙwarai da tashin hankali. Ya san wannan tagumin ta yi shi ne kawai, amma zuciyarta ba ta aiki bare a ce tunani take. Kenan yana buƙatar dawo da ita kan doka da oda tukunna, idan ma rarrashi zai yi don ya samu shiga. Ya koma hannun kujerar da take zaune ya dafa kafaɗarta ya ce, Fatima, kina son yanke ƙauna da rahamar Ubangiji ko? Ko kuma kina son sanya ƙarfi wajen cimma burukanki? Ta ɗago kai ta bi shi da kallo sannan ta sauke numfashi ta shiga goge hawayenta wanda ke son tilastawa kanta tsayar da su. Ko don kar su ci gaba da tafiya a banza, lokacin amfanin su bai zo ba, don tana ji a jikinta in dai za ta rayu da auren Abdul to an buɗe wa rayuwarta ƙuntataccen shafi. Ganin ya samu hankalinta sai ya ɗora cikin hawaye. Na yi nadamar abin da ya faru da mu yau ba tare da na nemi amincewarki haƙiƙa ba. Na yarda abin da na yi bai kamata ba, amma ina roƙon afuwa. In Allah ya so ba za ki ƙara kama ni da laifi irin wannan ba. Na miki alkawarin dan ki san ba shi kaɗai ne makasudin aure na da ke ba. Akwai ƙaunar da ta shafe shi ta shanye. Sannan akwai fatan zamowarki uwar iyalan da zan yi alfahari da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya alfahari da mu gaba ɗaya. Kin ga kenan wannan mai sauƙi ne a cikin su, kamar ba shi ya kamata na fi nema daga gare ki ba. Gara da nemi amincin ki da yardarki na zamowa iyalina, don ta wannan hanyar ne waɗannan za su sauƙaƙa gare mu. Don haka nake nadama. Kuma ba zan fasa neman afuwarki ba Fadima. Idan ma baki gamsu ba, zan iya janye jikina daga shigowa ɗakin ki har sai kin yi min izini. Sai a wannan lokacin ne ta ƙara dubansa tana hawaye ta ce, "Don Allah Abdul, baka ji a ranka ka zalunce ni ba?" Yayi saurin tare ta yana gyaɗa kai. "Naji, tabbas na ji." Ta koma yi masa kallon zargi da tuhuma ta ce, "Amma ka san da haka kake son ci gaba da riƙe ni cikin zalunci har kake ikirarin mayar da ni kamar wadda aka rataye, kewa da gorin matanka ya kashe ni ko?" Ya limshe ido ya buɗe sannan ya girgiza mata kai. "Zan yi hakan ne da zaɓin ki, kuma idan har zai faranta miki rai ko da zai bakanta min." Ta fara gyaɗa kai cikin sartin hawaye. "Idan haka ne kana son farin ciki Na to ka sallame ni kawai, shine kaɗai abin da zai faranta min rai. Ina zargin kuma ba za ka ƙalubalance ni da komai ba. Ai dai ka ɗora min idda ko? Yanzu ina da damar da zan yi zaman halali da Alhaji. Ya yi sararo yana kallon ta har ta fitar da rai zai ce wani abu, sai ta ɗora. Abdul, dan me zaka yaudare ni? Idan ka san ba za ka iya aure na ka saki ba, don me baka sallama Alhaji da tayin aure na da yayi maka ba? Ban taɓa tsarawa kaina miji irin ka ba wallahi. Ni ban iya hayaniya ba, ban iya bakar magana ba. Kusan shekarar mu ɗaya da kai a haife, shekara ɗaya kawai ka bani. Da me za mu ji? Ta ina za mu yi tarbiyyar 'ya'yan da kake mafarki? Ko ta ina fa bamu dace ba Abdul, ka dubi girman Allah ka sallame ni na tafi inda na fi wayo, inda zan yi rayuwar da na saba. Kar ka zama mai son kai Abdul. Alhaji ya fi ka buƙata ta, ba shi da kowa, bai san kowa ba, bai san son kowa ba sai nawa. Ya yi saurin rufe bakinta da tafin hannunsa, ya ja ta ya rungume tsawon lokaci, sannan cikin rawar murya ya ce, ina da kishi fa Fatima, na haɗiye iyakar abin da zan iya haɗiya cikin yi miki kawaici akan Alhaji, saboda haka kar ki ƙara ambaton sunansa a gabana. Kin ji ko? To masu sauraro, a nan za mu dakata da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 17, sai kuma idan mun haɗu a kashi na 18 idan mai duka ya kai mu.